أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن والاه بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنين وبعد. To dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake juya lamura yanda ya ga dama, yanda yake so, ba yanda muke so ba. Rayuwar mu tana hannunsa. Muna salati da ƙara sallamawa ga fiyayyen talikai Muhammadu dan Abdullah. To alhamdulillah, a ci gaba da karatuttukanmu da muke yi a nan gida, muna cikin wannan littafi, ko kuma za mu fara wannan littafi na tauhidi wanda yi magana akan kaɗaita Allah, al'usulu salasa, wato ginshiƙi, foundation na addinin musulunci, wanda malam yake kallon wayannan shi musulunci ba zai yiwu ba sai da waɗannan abubuwan guda uku, dirkar guda uku wadda ya kamata. To bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce ilam, ka sani, rahimakallahu, kai mai karatu da mai sauraron karatu, ka sani annahu yajibu alaina ta'allumu arba'a masailin. Wato da farko ya kamata ya zama wajibi a kanmu mu san abubuwa guda huɗu, mas'aloli guda huɗu wanda suka wajaba kowanne musulmi ya san su. Kamar da muka yi ahalari ran nan, mun yi magana akan awwal ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi, wato abin da ya wajaba ga mukallaf. Wa ake cewa mukallaf? Wato shine baligi mai hankali wanda shari'ar Islama ta wajaba a kansa, kiran Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya je masa. Shine abin da ya wajaba a gare shi, tashihu imanihi, ya inganta imaninsa. Da kuma ya ci gaba da maganar abubuwan da ya kamata a sani. Ranar duk mun yi magana a sharshin da muka yi na ahalari. To ya ce al'ula, abu na farko a cikin waɗannan abubuwa guda huɗu da malam yake cewa ya wajaba dukkanin musulmi ya sani shine wa huwa ma'arifatullahi, al'ilmu, shine ilmi. Wato dole ne dukkanin musulmi ya zamana yana da masaniya, yana da ilimin waɗannan ilimi. Ilimin nan kuwa shine huwa ma'arifatullahi, wato ya san Allah, wa ma'arifatu nabiyihi, ya san annabinsa, wa ma'arifatu dinihi, ya dinul islami, ya san addinin musulunci, bi adillati, wato da hujjoji. Yaya, me dalilin da yasa ake yin musulunci din? Me ya aka yi, waye annabi, a ina aka haife shi, mutum ne? Me abubuwa da suka wajaba ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi? Me abubuwa da suka koru a gare shi? Bayan haka dole ne kuma ga dukkanin musulmi ma'arifatullahi, ya san Allah, wato sani Allah shine kamar yadda malamai na tauhidi, wato na kaɗaita Allah, suka yi jawabin Allah ɗin, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi jawabin kansa ta bakin manzansa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To waɗannan abubuwa guda uku ya zame wajibi a ƙarƙashin ilimi ɗin nan, dole ne musulmi ya zama na ya san su, ba a taƙalidancin su. Ka ce a'a, in wani ya san Allah shikenan, ni ba sai na san Allah ba. In wani ya san annabi, ni ba sai na san annabi ba. In wani ya san wannan addinin da nake kai na musulunci, a'a, ba haka ba ne. Shi wannan sanin ya sha bamban da sauran sannai, kamar likita, kamar ilimin rabon gado, ilimin kasuwanci, ilimin koyarwa da sauran dukkanin ilimomi. Duk sauran ilimomi ana iya yin taƙalidanci a kansu. In wane ya san wannan ilimin, to shikenan, sai ya tsaya da maslahar mutane a cikin wannan al'umma ɗin. In wannan ya san likita, to ba kowa sai ya san likitanci ba. Wannan ya san ilimin rabon gado, to ba kowa sai ya san ilimin rabon gado ba. In wannan ya san injiniya ne, to shikenan. Wannan kuma ya san yana da zurfi a ilimin hadisai, to ba sai ya san wannan ba. Amma abu wajibi na kowa gama gari, dukkanin mutum in an tambaye sai ya san shi, dole shine bawa sai ya san Allah, sai ya san addininsa, sai ya san kuma annabinsa. Wayannan abubuwa guda uku a mataki na farko kenan.
Sai mataki na biyu a cikin waɗannan abubuwa guda huɗu shine athaniya, ice al'amalu bihi, wato aiki da wannan sanin da aka yi. Shikenan, yanzu kana da ilimi, ka san Allah, wane ne Allah, ka san manzansa, wane ne manzan Allah, ka san addininka, to sai aiki da shi. Wannan shine mataki na farko. Ai na biyu, aiki da wancan sanin, dokokin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tanadar ta bakin wa? Ta bakin manzansa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, zuwa gare mu, to shine zaka aikata shi. To idan kai wannan, kana kan mataki na biyu kenan, aikata aiki kamar yadda manzo, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yayi jawabi. Ayyukan nan su ne kamar sallah, azumi, zakka, hajji, sadar da zumunci da sauran al'amura na rayuwa wanda musulunci ya tanadar. Alsalisatu, na uku kuma, da'awatu ilallahi, wato kira zuwa ga Allah ɗin ya kasu kashi biyu. Akwai da'awa wanda Allah tsira da aminci, wanda Allah ya kaddara yana da ilimi, to ya tashi ya yi wa'azi, ya kirawo mutane su karɓi addini, ya nuna musu addini. Kuma ilimin nan nasa ba su tarin ilimi ba, ko me ka sani. Maza Allah yana cewa ku isar na abin da kuka ji daga gare ni, ko da aya ɗaya ne. Marowaci shine wanda baya ƙoƙarin sanar da ilimin da Allah ya bashi. Duk ilimin da Allah ya baka, ka yi ƙoƙarin janyowa jama'a su fahimci gaskiya, su fahimci addinin Allah, su fahimci Allah, su fahimci manzansa. Wannan kenan. Then sai kuma ɗaya da awa ɗin shine ka siffantu da siffa kyakkyawa wadda mutane za su yi kwaɗayin siffar to ko kuma yanda ka siffantun a matsayinka na musulmi, su shigo addini ɗin kuma su ga girman addinin, su ga ka tasirantu da rayuwa irin ta manzon Allah. Wannan ma wata silent da'awa ce wadda shine kashi na uku wanda dukkanin musulmi ya zama masa wajibi ya siffantu da wannan siffa ɗin. Arrabi'atu, na huɗu kuma shine asabaru alal azafihi, wato haƙuri akan abin da zai same ka lokacin da ka yarda da Allah, ka tsayawa Allah, ka yadda Allah Subhanahu wata'ala shine mahaliccinka, shine mai azurtawa, shine mai talautawa, mai bayarwa, mai hanawa, mai kashewa, mai rayawa, makomar al'amura a hannunsa take. Ka tafi ka zo kuma kana bibiyar yadda addininka yake, kana biyayya ga manzanka, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wajen aiki da kuma da'awa, wajen ƙoƙarin ganin an fahimci wannan kiran da manzo, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya zo da shi, to dole za ka haɗu da cutarwa. Don haka malam yake cewa ya wajaba a gare ka, ko ya wajaba a gare mu gaba ɗaya, sai mu yi haƙuri da abin da zai biyo baya na wannan sukan, suka daga wajen mutane, domin dole sai sun soke ka, don me kake yi? To sai ka yi haƙuri ka rabu da su. Kaga kenan wayannan abubuwa da suke taho ga baki ɗaya, baka da hujja da zaka san gaskiya ka yi shiru, dole sai ka faɗe ta. Da haka a matsayinka na wanda kake so ka san gaskiya, ka yi aiki da gaskiya, ka tashi akan gaskiya, ma'ana addinin kirki kenan, wayannan su ne rukunai guda huɗu wanda ya wajaba ka kiyaye su. To malam kowanne sai da ya kawo dalili daga littafin Allah, Alƙur'ani kenan. Shi musulmi ga baki ɗaya makomar al'amuransa shine littafin Allah. Shi yasa a sharuɗa na imani ya zo cewa sai ka yi imani da Allah. In ka yi imani da Allah, sai ka yi imani da littattafansa. Daga nan kuma ka yarda cewa duk wayancin littattafai wanda aka kawo an share hukunce-hukuncensu, amma ƙur'ani yanzu shine tabbatacce wanda za a yi ɗora hukunci a kansa. To dukkanin abin da za ka yi ya zamana dalilin yin wannan abin yana daga cikin littafin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Alƙur'ani kenan. Duk hujja, duk aikin da aka tambaye ka, ya zamana yana da source ɗinsa a littafin Allah. To shine dukkanin abubuwan ya ringa ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya yana kafa hujja da maganar da ya gaya maka. Ice wa dalilu qauluhu ta'ala, dalilin ku shine bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah Subhanahu wa ta'ala yayi rantsuwa da lokaci. Wasu sun ce lokacin sallar la'asar, wasu suka ce a'a, gabaki ɗaya lokaci, domin ita rayuwar gaba ɗaya a cikin lokaci take. Lokaci yana da tasiri a rayuwar ɗan adam. Babu wani abu mai amfani a cikin rayuwar ɗan adam sai lokaci, domin kullum lokaci baya jiranka, tafiya yake yi, tafiya yake yi. To Allah ya yi rantsuwa saboda mahimmancin lokaci ɗin. Ya ce innal insana, haƙiƙa ɗan adam, lafi kusur, yana cikin hasara. Kowanne ɗan adam yana cikin hasara.
Wanda ba sa cikin hasara illal ladzina amanu, su ne waɗanda suka yi imani. Ya imanin nan yake? Aka lissafa waɗancan rukunai guda shida na cewa ka yi imani da su: imani da Allah, imani da littattafansa, imani da manzanninsa, imani da ranar, imani da manzanninsa, imani da mala'iku, imani da ranar lahira, da imani da ƙaddara. Wayannan abubuwa guda shida dole sai ka kudurce su a cikin zuciyarka. Ka yadda cewa Allah subhanahu wata'ala shine mahaliccinka da sauran abin da zai biyo baya kamar yadda i jawabi. Ka yadda Allah subhanahu wata'ala yana da wasu bayi waɗanda ba su ci ba su sha ko ɗaya, babu wanda ya san adadi na su banda jalla gwani sarki ɗaya, kamar yadda ake koya mana. Yace ga 10 cikin su hakikatin, aka fara daga Jibrilu, Mika'ilu har zuwa ƙarshe. Kowanne suna da ayyuka keɓantattu da Allah subhanahu wata'ala yake sa su. La ya asuna Allah ma amrahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ba sa saba ma Allah a abin da ya umarce su, suna aikata abin da aka umarce su kawai. To ka yi imani da manzanninsa. Manzanninsa ga baki ɗaya za ka yi imani da su, amma na ƙarshe shine Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kuma duk shari'o'insu an shafe. To in ka yi imani da haka, wa amilu salihati, kuma ka yi aiki na gari. Me aiki na gari? Shine aikin da ya dace da shari'a islamiyya wadda manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi jawabi a kanta ko ya zo ya yi maganganu a kanta. Wata waso bil haƙƙi, kuma a cikin ayyukan su waɗannan wanda ba su cikin asara ɗin nan, wato suka yi umarni bil haƙƙi da gaskiya, ma'ana suka ja hankalin mutane akan a tsaya a yi gaskiya. Wato mahimmanci da tasirin gaskiya, babu wata al'umma da za ta tsira daga halin da take ciki na ruɗu da wahala sai ta bar ƙarya ta riƙe gaskiya. Ko da ƙasashe waɗanda ake gani wai sun ci gaba a ci gaban irin duniya da ake magana a yanzu haka, babban abu mafi mahimmanci a wajensu wanda za ka yi shi ya zama laifi shine ƙarya. Idan minista ko shugaba ko wani jami'i ko wani ɗan majalisa ko wani ya faɗi maganar da ba haka take ba, ta tabbata ba haka maganar take ba, to kawai zai rubuta takarda ne ya sauka, domin ƙarya mummunan shari ce da ita. Haka kafin zuwan annabi, a tsari irin na Larabawa, babu abun kunyar da ya fice a ce mutum ya yi ƙarya. Gaskiya ita ce za ta iya tsayar da mutane. Saboda haka ishe wahalhalu da matsaloli da muke ciki ga baki ɗaya shine ƙarya. Har an kawo lokacin da na sama yana kallon na ƙasa maƙaryaci, na ƙasa yana kallon na sama maƙaryaci, babu yadda. Su mabiya suna ganin shugabanni maƙaryata ne, duk maganar da suke faɗa ga fa irin ayyukan da suke yi sun tabbata maƙaryata. Haka su ma na shugabanni suna ganin su ma na ƙasa maƙaryata ne, mutanen da sun san gaskiya amma sun biyo ni saboda sun san kuma ba ni da gaskiya. Abun nufi dai a nan, wanda suka isar da gaskiya kuma suka isar, suka yi umarni da haƙuri, suka yi haƙuri. Haƙuri ba ƙaramin tasiri ne da shi a cikin rayuwa ba. Manzon mu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi gabaki ɗaya, da me ya fifita a cikin annabawa gaba ɗaya? Aka ce da haƙuri. Saboda haka mu da muka zama khairul al'umma wadda aka fitar da ita wacce tafi kowace alkhairi, to za mu kai ga alkhairin nan ne idan mu mun zama masu haƙuri. Dole a zama haƙuri, a yi haƙuri da masu afuwa. Ƙalal Shafi'i, Imam Shafi'i yake cewa, ɗaya daga cikin shugabannin mashabobi wanda ake manyan malamai, rahimahullahu ta'ala, Allah ya gafarta masa, yake cewa law ma anzalallahu hujjatun ala khalqihi, da Allah bai saukar da wata hujja akan bayi wanda za a yi wa'azi da ita mutane su tsaya su daidaita ba, illa hazihi sura, sai wannan surar, to lakafathum, da ta isar musu. Da mutane za su zauna su ɗauki wannan sura ɗin, a ce babu wani sauran karatu ma sai wannan, to da shi kenan ba za ka yi ƙarya ba, shugabanni ba za su yi ƙarya ba, mabiya ba za su yi ƙarya ba, masu kuɗi ba za su yi ƙarya ba, talakawa ba za su yi ƙarya ba, kowa ba zai ƙarya ba. Gaskiya da gaskiya za a zauna, kuma za a yi ayyuka na gari, za kuma a yi haƙuri akan abubuwan da ya zo shi, da shi kenan al'umma za ta daidaita ta zauna lafiya. To Imam Shafi'i yake cewa da a ce al'umma, da a ce ma ba a saukar mana da wani abu ba, to da shi kenan. Kuma wata waso bi sabar ɗin nan, haƙurin nan da yake faɗa a cikin wancan nau'i na ukun nan, haƙuri ne kamar guda uku. Ya raba haƙurin, shi ma malam ya raba haƙurin kashi uku. Sabarun ala da'atillahi, dole ne ka yi haƙuri akan yi wa Allah da'a. Kamar yanzu nan haka da ake yin azumi, tun da safe, tun da ƙarfe 5 ka daina shan cin abinci har zuwa dare, abubuwa na sha'awa sha'awe, yawo da takuruwa, dole sai ka yi haƙuri akan yi wa Allah da'a. Shine haƙurin nan da yake magana.
Sannan kuma sabar alama ma'asiyatihi, kuma ka yi haƙuri akan saba masa. Abubuwa da za su bujiro na sha'awa su sa ka saba ma Allah ɗin, su ma ka kauce musu. Sannan kuma ka yi haƙuri akan ƙaddarori da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka ko kuma ya ɗora mana. Kamar yanzu yadda muke cikin jarrabawan nan, wanda iya da cewa wannan jarrabawa daga Allah Subhanahu wa ta'ala take, kuma akwai ƙa'idoji wanda idan al'umma sun samu kansu a cikin irin wannan jarrabawar da Allah Subhanahu wa ta'ala iya bayansa, to ga yanda za su siffantu, ga yanda za su zauna. Shikenan ka faɗa cikin masu haƙuri ɗin nan. Kun ga ya kawo waccan hujjoji da yake da yi maganar haƙuri akan yi wa Allah ɗa'a ɗin kenan, haƙuri akan ƙin saɓa ma Allah ɗin, haƙuri akan jarrabawar da Allah Subhanahu wa ta'ala yake yi wa ɗan adam. Kun ga a cikin abubuwa guda huɗu ɗin nan dama sai da ya ambaci haka. To wa qala al-Bukhari, Imam Bukhari yake cewa rahimahullahu ta'ala, yake cewa babun, a cikin babun ilimi, yake cewa al-ilmu qabla al-qawli wal amalu, wato shi ilimi shine farkon abin da ake fara samu qabla al-qawli wal amali, kafin magana, wal amali da aiki. Farkon abin da ake so mutum ya fara shine ilimi. Shine kamar yadda ake cewa ana umartar yara tun suna shekara 7 ga abin da za su yi. Irin wayannan ƙananan littattafai ya kamata a ce mutum tun kafin girma ya zo masa ya fahimce su. Shine ilimin sanin Allah ɗin nan, ya zamana ka fahimci al'amuran Allah, ka san addininka, ka san annabinka, ka san matsayin annabi, ka san matsayin Allah, ka san matsayin addininka. Shine yake cewa al'ilmu, dole sai an nemi ilimi ƙabalal ƙauli, kafin maganganu, wal amal, ko kuma aiki. Duk wanda ba shi da ilimi yake yin magana, zaka ji in zaka yi magana zaka ji maganarsa ta wauta ce. In baka da ilimi kace zaka yi karatun Alƙur'ani, zaka yi ta yin sabo a ciki. Gurin da ya kamata ka tsaya ka fice, gurin da ya kamata ka fice ka tsaya, ka yi magana da za ta zo ta jirga ma'ana ma. Wal amala, haka aiki. Wato shi aiki, duk ƙoƙarin tsantseninka da bin Allah, yawan aikinka ba shi da tasiri matuƙar baka da ilimi na yadda za ka yi wannan aikin. Kun ga malam yake cewa a waƙa, inna faqiha wahidan mutawarri'an ashaddu min al-shaytan min alfi abidi. Wai ya ce malami guda ɗaya mai kaskar da kai, mai aiki da shari'a, ashaddu min al-shaytani, ya fi tsanani, ya fi wahala a wajen shaidan ya ɓad da shi, min alfi abidi, ga masu bautar Allah su 1000. In shaidan ya gansu suna bautar Allah kuma jahilai, to wannan munna yake yi, ya san wannan ya sun kamu. Wa dalilu qauluhu ta'ala, dalili faɗarsa Allah Subhanahu wa ta'ala, fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li zambik. Yace fa'alam, ka sani, Allah ya ce wa manzansa, annahu, cewa, la ilaha illallah, la ilaha, babu wani abun bauta, illallahu, sai Allah, wastaghfir li zambika, kuma ka yi nemi gafara ga zunubanka da ka aikata. Wannan mutane ake gaya ma haka. Kaga kenan wala yaf'alu fi'ilan, wanda muka karanta a cikin Ahalari, bai kamata ya aikata wani aiki ba hatta ya alamu hukumar lahi fi, har sai ya san hukuncin Allah a kansa. Kun ga kenan ilimi ya zo shi kenan. Ba za ka yi kasuwanci ba, ba za ka je ka ce za ka fara karatun, in kai selecting course ɗin da kai selecting za ka karanta a makaranta, to ya kamata ka sani me matsayin Allah akan wannan course ɗin da ka ce za ka karanta. In kasuwanci ne, me tanaje tanajen Allah akan wannan? In aiki za ka fara, me tanaje tanajen Allah akan wannan abin? Fa da abi ilimi, kun ga Allah Subhanahu wa ta'ala sai ya fara magana da ilimi in qabala alqawl wal amal, kafin aiki da me da maganganu. Kenan ilimi shine yake fara zuwa. Ilam, ka sani, rahimakullahu, Allah ya gafarta mana, annahu yajibu ala kulli muslimin, ya wajaba ga kowanne musulmi ba zaɓe, wa muslimatin, da mace musulmi da musulmi namiji, ta'allumu hazihi salasatul masail, ya san waɗannan mas'aloli guda uku, wal amalu bihinna, kuma yayi aiki da su waɗannan mas'alolin. Ƙa'ida ne, wani baya ɗaukewa wani. Al'ula, na farko, annallaha kalaqana, ka yadda cewa Allah shi ya halitta mu, wa razaqana, ya halitta mu kuma ya azurta mu. Dole sai ka san haka. Walam yatrukna hamalan, kuma Allah da ya halitta mu din ba kawai bar mu yayi ba kara zube, Kamar namun daji a daji wanda ba wani wanda yake kula da su. A'a, bal arsala ilaina rusulan, sai ya aiko mana manzanni. Faman da'ahu, wanda iyo wannan manzannin da'a, da kalal jannata, zai shiga aljanna. Wa man asahu, wanda ya saba musu, da kalal nara, zai shiga wuta. Kun ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya halitta ɗan adam, to bai bar shi haka ba. Shi yasa akwai a cikin rabe-raben musulunci 73 da aka rabu, wanda suke da wata aƙida ta wadda suke ganin cewa su kawai sun yi zaman su, duk abin da suka ga dama sai su yi, ai Allah subhanahu wata'ala shi ya kaddara su yi haka. Ba haka ba ne. Allah ya yi yankan hanzari ta aiko manzansa, kuma ya sanya ma hanyoyi guda biyu: faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, inna atadna lil zalimina naran. Wa dalilu, dalilin da Allah ya, dalilin ku shine inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasulan. Ya ku mutanen annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, tabbas Allah ya ce inna arsalna ilaikum rasulan, mun aiko muku manzo, shahidan, mai shaida, alaikum, akanku. Idan mun mutu mun tashi ga baki ɗaya za a yi hisabi. Manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shine zai yi shaida akan mu cewa ya isar da manzanci din, kamar yadda mu ma za mu yi shaida akan sauran al'ummai cewa eh, annabi Nuhu ya isar da manzanci, da mun zo mun gani a cikin Alkur'ani yanda suka yi da mutanensa. Kama arsalna ila fir'auna rasulan, kamar yadda Allah ya aika wa fir'auna manzo. Kun ga fir'auna ya yi tsaurin kai, Allah subhanahu wata'ala ya aika masa annabi Musa, ya ce je ya gaya masa cewa shi fir'aunan ba Allah ba ne, ni ne Allah, da hujjoji. To kamar haka mu ma Allah ya aiko mana manzo. Asaniya, abu na biyu wanda ya zama wajibi musulmi ya sani shine annallaha, cewa Allah la yarda an yushrika ma'ahu ahadun, wato bai taba yadda ba, ba kuma zai yadda ba a haɗa shi da wani a wajen bauta. Allah yana kishin a haɗa shi da wani a wajen bauta. Haɗa shi da wanda za ka haɗa shi nan, malakun muƙarrabun, a cikin mala'iku wanda suke kusanci da shi ne, kamar Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, wala nabiyun, ko kuma annabi, annabi ne mursalin aka aiko, kamar yadda wasu suka riƙe annabi Isa suka ce shi ma Allah ne, salisun salasa. To Allah bai yarda da haka ba. Wa dalilu qauluhu ta'ala, dalili shine faɗarsa Allah, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan, wato gurabe na sujjada lillahi, ga Allah suke, fala tad'u ma Allahi ahadan, kada a haɗa Allah da kowa a wajen bauta. Wannan ya nuna a fili cewa Allah subhanahu wa ta'ala baya bai sassauta ba, ba sauƙi akan wanda duk ya haɗa shi da wani a wajen bauta. Nawa kenan? Abubuwa guda biyu kenan ko? Me na uku? Ice anna man a da'ar rasula, wanda duk yayi wa annabi da'a, wa wahadallaha, kuma ya kadaita Allah. Yanzu na yarda da annabi, na yarda da Allah, Allah shine ya aiko annabi, na yarda da duk dokokin da annabi ya zo min da su, haka ne? To kuma ya kadaita Allah, to la ya juzu lahu muwalatu man hadallahu wa rasulahu, to bai kamata ya jibinci wanda ya karya ka'idoji ko yake karya ka'idojin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Bai kamata ya nuna soyayyarsa, bai kamata ya ɗamfara rayuwarsa ga mai ƙaryata ko kuma da mai karya ƙa'idojin Allah mai girma da ɗaukaka ba. Walau kana a ƙaraba ƙariban, ko da wannan ɗin makusancin makusanta ne, ko da kaman annabi Isa ne. Kun ga annabi Isa yana cikin su a ulul azami minar rusul, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe su su biyar: wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Isa wa Musa. Ba zai yiwu ka ringa bayyana soyayyarka ga wanda ya saba, ga wanda shi kuma ya bayyana ƙiyayyarsa, ya fito zahiri yana karya dokokin Allah ba. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki a cikin suratul Mujadala aya ta 22, ya ce la tajidu qauma yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allahu wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin minhu wa yadkhuluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizbullahi humul muflihun.
Allah ya ce la tajiduna qauman yu'minuna billahi, ba za ka samu mutane waɗanda suka yi imani da Allah ba, wal yawmil akhir, da ranar lahira, yuwadduna man hadallahu, wato suna nuna soyayya ga wanda yake karya dokokin Ubangiji, wa rasulahu, da manzansa, walau kanu aba'ahum, ko da wa'annan ɗin nan iyayensu ne, aw abna'ahum, ko ƴaƴayensu, aw ikwanuhum, ko kuma ƴan uwansu, aw ashiratuhum, ko danginsu. Ulaika kataba fi qulubihim al-iman. To wanda duk suka yi wa wanda yake karya ƙa'idojin Allah, suka yi masa tawaye, suka riƙi Allah, to su ne wanda Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma ya ƙarfafe su da ruhin minhu, wato ya ƙarfafe su. Kuma Allah zai shigar da su aljanna tajri min tahtihal anhar, wadda ƙoramai suke bi ta ƙasanta. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su kuma sun yarda da Allah din. Ula'ika hizbullah, wannan su ne rundunonin Ubangiji. Ala, Allah ya ce ku saurara, inna hizbullahi, haƙiƙa rundunar Ubangiji, humul muflihuna, su ne masu cin nasara. Kun ga kamar yadda muka karanta a Ahalari ko? Kuma bayan haka ya ce dole ne ya yi so saboda Allah, kuma ya yi ƙi saboda Allah. In zai so mutum, ya so wannan mutumin ne saboda yana son Allah. In zai ƙi shi, ya ƙi shi ne saboda wannan mutumin yana ƙin Allah. Saboda haka wannan nuna soyayya ɗin nan ko ƙiyayya babban al'amari ne a cikin addinin Musulunci, domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa ba za ka so ba. Kamar misali, dole ne ka ringa nunawa a cikin zuciyarka, ka ringa jin dukkanin wani wanda yake saba ma Allah, ko kuma yake fito na fito da Allah, ko yake bin hanyarsa wacce ba ta Allah ba ce, ka ringa jin baka so a cikin zuciyarka kuma baka tare da shi, sai dai zama na larura. Kamar misali, wanda za ka gani sun fifita tunaninsu gurare na bauta, misali kamar idda yake duk abin da ya shafi addini, misali sun fi tunanin abin da ya zo saɓanin addini. To gaskiyar magana shine suna nuna soyayyarsu ne ga ma'ana yanda biyayyarsu take kasancewa. Misali kamar a siyasar duniya, ka fi fifita ƙasashe na waɗanda ba musulmi ba akan ƙasashen musulmi. Wannan wata alama ce da take nuna cewa kana nuna soyayya a gare su, kuma kana ƙasƙantar da 'yan uwanka musulmi. To wannan bayyana soyayya ce ga waɗanda su kuma suke yin fito na fito da Allah. Don haka dole ne mutum ya zamana ɗa'a ya yi, in zai yi ɗa'a ya yi ta danwa dan Allah, in zai so ya so dan Allah, in zai ƙi ya ƙi dan Allah. Dukkanin wani abu da zai yi, to yi wannan abun saboda Allah kawai. Kuma har yanzu ka sani, arshad Allah ya shiryar da ni da ku akan yi mai ɗa'a. Annal hanifiyatil millati Ibrahima, wato hanya madaidaiciya miƙaƙƙiya wacce za ta kai mutum aljanna ta Annabi Ibrahim. Don haka ya kamata a wajen wannan, wajen nuna soyayya ɗin nan da wajen nuna ƙiyayya ɗin nan, to dole ne ya zama wajibi a bayyana ta, a nuna ta, a tabbatar da ita ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Duk manyan bayan Allah, kun gani kamar yadda ya ce walau kanu aba'ahum, iyayensu, kun ga Annabi Ibrahim yadda ya yi da mahaifinsa. Ya sa mahaifinsa a gaba, ya yi masa wa'azi akan tauhidi, ya ja hankalinsa akan ga abin da ya kamata yi. Ko kuma a wani gurin ma yake cewa, iz qala Ibrahim li abihi wa qaumihi inni bari'un mimma ta'buduna illa allazi fatarani fa innahu sayahdin. Yace ni Ibrahim, ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa mahaifinsa da mutanensu gabaki ɗaya, inna ni bara'un, ni na yi tawaye, mimma ya abuduna, mimma ta'buduna, da abin da kuke bautawa, illa allazi fatarani, na tafi na koma ga wanda ya halicce ni, fa innahu sayahdin, shi zai shiryar da ni. Don haka wannan ya nuna a fili cewa ko babanka ne ya ɗauki abin da ba shi kenan ba, to ba za ka ce wai saboda gado, saboda girmama shi ba, to wai za ka bi shi. Maganganu sun fito A cikin littafin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ga aya nan ma karara a cikin Suratul Mumtahanat, inda Allah yake cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddat." Ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattakizu aduwwi, kada ku riki maƙiyana, wa aduwwakum, kuma maƙiyanku. Kun ga karatu a fili, maƙiyana kuma maƙiyanku, auliya, masoya, tulquna ilaihim bil mawaddat, wato kuna jefa soyayya a tsakaninsu. Don haka wannan ya nuna a fili cewa yaya za a yi so, yaya za a yi ƙi. Iyaka soyayyarka da mutum, sansa da Allah da manzansa. Iyaka ƙiyayyarka da shi, ƙinsa da Allah da manzansa. Sai dai ka zauna da shi bisa me? Bisa larura, amma ba abu ya tafi hazuci ba. Don haka ya zama wajibi ko baba ko ɗa ko ‘yan uwa ko ubangida ko shugaba ko waye shi, ba za ka yi masa biyayya ido rufe yana ɗora ka akan abin da ba shi kenan ba. Domin a fili Allah subhanahu wata'ala kun ga ya ce: "Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum." Wanda da ya jibince su a cikin ku, ya yadda cewa wa'ancan mutanen su ne za su fitar da shi, to fa innahum minhum, yana tare da su. Shi yasa tsarin zamantakewar mu na Najeriya da tsarin zamantakewar mu na duniya, dole ne mu samu yadda za mu yi mu zauna. Ka yadda kai da ka samu kanka a cikin su, larura ce ta kai ka cikin su. Ya za ka yi zaman? Sai ka zauna kamar yadda kuka yadda a tsakaninku za ku yi zama, iyaka wannan zaman shikenan, kowa ya kama gabansa. Lararara wala rirara, babu cuta ba cutarwa. Wannan dai zai nuna cewa ƙarara farkon karatu har zuwa ƙarshen karatu ya nuna maka farkon abin da ya kamata guda uku ya zamana ka riƙe su, ko kuma guda huɗu, yanda yi maka jawabi dalla-dalla da sanin Allah ne, sanin addini ne, sanin manzo ne, yi wa Allah ɗa'a ne, haƙuri akan yi masa ɗa'a ɗin. Waɗannan abubuwa gabaki ɗaya ba wanda yake ɗaukewa wani, kai ne da kanka za ka tsaya ka yi karatunsu ka nutsu. Kuma wajibi ne kowa sai ya san shi, sai ya san wannan, domin wannan shine zai fitar da kai halaka da ake ta halaka a duniya ta yin ridda. Alhamdulillah rabbil alamin.